To fa, faɗan ku na manya ne. A wannan lokacin fa ana yin ta ne tsakanin Kashim Shettima da Sarkin Kano Muhammadu Sanusi, wanda abin da ya jawo wannan al'amari dai shine wato Kashim Shettima, mataimakin Bola Ahmed Tinubu, wanda yake shine mataimakin shugaban ƙasa na Najeriya, ya fidda bayani inda yake cewa wato Dangote arzikinsa a Lagos ya samu, kamar ƙarfin arzikinsa a Lagos ya samu. Sannan yana magana cewar Abdulsamad shi ma, wato na Isiyaka Rabi, shi ma ƙarfin arzikinsa a Lagos ya samu, ba a Kano ba. Duk shi yana magana cewar arzikinsu da suka samu Lagos ce ta reno su, ba wai Kano ba. Wannan abin wato mutane da dama sun ji wani iri, inda wasu suka yi ta maganganu kala daban-daban akan wannan maganar da mataimakin shugaban ƙasa ya yi. To amma sai gashi kuma daga bisani Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya mayar da martani inda ya ce ai Kano ce cibiyar kasuwanci. Shi ma ya faɗa ne a bainar jama'a, Kano ce cibiyar kasuwanci, saboda haka Kano ce ta reni Abdulsamad, ta reni wato Dangote, wanda kuma asalinsu 'yan Kano ne, saboda haka Kano ce ta rene su, ba Lagos ba. Duk irin wannan abun fa, mutane da zaka duba comment ɗin zaka ji maganganun da aka yi ta magana. Wasu suna magana cewar kamar an so a yi diverting ɗin hankalin mutane ne akan magana Bola Tinubu, da wasu suke ta cewa a'a, Tinubu must go da sauransu a kudancin Najeriya, inda kuma a yanzu wasu suke ta yin comment ana magana cewar duk irin wayannan abubuwan ba su da jajircewa akan wasu abubuwa na ci gaba da ƙwato 'yancin wato al'umma Arewa, amma dai sun iya tsiro da maganganun da za a zo a yi ta wani cece kuce, kuma ba wasu maganganu ne wanda za su wato sa mutane su ji wani sauƙi a rayuwarsu ba. Abu ne kawai duk wanda da shi da babu duk ɗaya. Wannan shine abin da ake ta faɗa a comment section ɗin da ake yi wayannan maganganun. Kowa na faɗan albarkacin bakinsa. Idan zaka faɗa albarkacin bakinka, me zaka ce game da wannan batu na wato mataimakin shugaban ƙasa da kuma Sarkin Kano? To fa, faɗan ku na manya ne. A wannan lokacin fa ana yin ta ne tsakanin Kashim Shettima da Sarkin Kano Muhammadu Sanusi, wanda abin da ya jawo wannan al'amari dai shine wato Kashim Shettima, mataimakin Bola Ahmed Tinubu, wanda yake shine mataimakin shugaban ƙasa na Najeriya, ya fidda bayani inda yake cewa wato Dangote arzikinsa a Lagos ya samu, kamar ƙarfin arzikinsa a Lagos ya samu. Sannan yana magana cewar Abdulsamad shi ma, wato na Isiyaka Rabi, shi ma ƙarfin arzikinsa a Lagos ya samu, ba a Kano ba. Duk shi yana magana cewar arzikinsu da suka samu Lagos ce ta reno su, ba wai Kano ba. Wannan abin wato mutane da dama sun ji wani iri, inda wasu suka yi ta maganganu kala daban-daban akan wannan maganar da mataimakin shugaban ƙasa ya yi. To amma sai gashi kuma daga bisani Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya mayar da martani inda ya ce ai